إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Litinin, daren 27 ga watan Zulqa'ada, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1443 daidai, wanda ya daidai da 26 ga watan 6 shekara ta 2022. Wannan kuma in Allah da shine ƙasar na 806 daidai cikin jerin karatuka da ake gabatarwa cikin wani littafi na mai albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Kuma ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kano State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Sheikhul Allama Abu Abdurrahman Muhammad Al-Awwal Adam Albani Zaria rahimahullahu ta'ala ya kafa a wannan gari don cimma manufofin da a wasa, da fatan Allah i da nufi mu kuma shige mana gaba ya sa mu gama lafiya. Idan ba manta ba, jiya mun kwana a babu ma ja fi qaulihi wa huwa alladhi yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmati, inda bala yake bayani, wato babun da ke bayani game da faɗin Allah Maɗaukakin sarki ya bi kafa da wannan aya cewa Allah shi ne wanda ke sako iska bushran bayna yaday rahmatihi dan ta zama bishara gabanin rahamarsa, ko hatta idza qalat sahaban siqalan suqnahu li baladin mayyit. To man fassara wannan aya a jiya da alakata da badawul khalq, sannan malai sake fassara mana wata kalma wadda ita ma suna ne cikin nau'in iska da ake da su, shine ce qasifan, wanda wannan kalma ta qasifan ta zo a cikin suratul Isra'i, ko me ayar ma, aw yursila alaikum qasifan min ar-rihi fayughriqakum. Dawwa, to qasifan, me qasifan? Shine malai yake cewa taksifu kulla shay'in, tana rugurguza dukkan wani abu ta taras. Lawaqih kalma ce ta zo a Qur'ani ita ma, wadda tana ishara ga wata nau'i na iska, ita kuma ita ma ta suratul Nahl ne, ko wa arsalna riyaha lawaqiha, ko Allah ce ya sako iska ta zama lawaqih, mai barbara, wadda suke barbara, tana ɗaukan abin nan, me za a ci kenan, eh, fure kenan, ko tana ɗaukan furen wannan ta kai wannan haka, an fahimta. Tana ɗaukan kuma ruwa a cikin shi tana yayyafa abinda tsire za ga mangwarori lokacin su ne, lokacin da abin da yake a wannan damuna ɗin, ita iska tana daga cikin amfani akwai irin nau'in da ita kuma aikin shi ne haɗa barbara tsakanin wannan tsire da wannan tsire. Ina fatan fahimta. A cikin littafai da malamai ke rubuta na al-ijazul ilmi fil Qur'anil Karim, akwai wani fagen ilimi da malamai ke rubuce-rubuce a kansa, suka rubuta al-ijazul ilmi fil Qur'anil Karim, ko kuma su haɗa ce al-ijazul ilmi fil Qur'ani was sunna. Ma'anar wannan ilimi, wato kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake wa kafarai cewa ya gajiyar da su, fa in lan taf'alu wa lan taf'alu, cewa ku kawo irin Qur'ani. An ce Alƙur'ani mu'ujiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to mu'ujiza ce ta ɓangarori daban-daban. To malamai yanzu zamanin nan suna nan sun rubuce-rubuce akan matsalar mu'ujizar Qur'ani a ɓangare kaza, ɓangaren halittar duniya.
Sai su kawo ayoyi wanda yanzu ne modern sciences suke discovering ɗin waɗannan bayanan ke cikin Ƙur'ani, wanda a wancan lokacin ba za a yi justifying ɗinsu ba a shekarar 1000 da ta wuce, amma yanzu ƙarara ga su nan ana gan su kuma ba su saba da Ƙur'ani ba. Sai zo maganar taurari, an fahimta, maganar ruwa, maganar duwatsu, komai za ga malamai sun da yawa sun fitar da shi akan cewa modern science sun gano yanzu, amma mu tuna Ƙur'ani akwai shi wannan abin. Daga ci akwai wannan maganar iska, lawaƙih masu barbara ɗin nan. Ina fata an fahimci wannan abin. Sun gano cewa lallai iska ɗin nan tana ɗauka, tana ita ke barbarar wasu halittu su zama sun samu ciki, sun yi goyo, sun yi abin nan, sun ƴaƴa, sun fitar da su. Jama'a na fata an fahimta. Sai dai wasu na ƙorewa, suna zaƙewa wajen Malam Uthaymin na ga faɗakar akan wannan matsalar ita kuma. Wasu sai suna nema su mai da Ƙur'ani da addinin musulunci ma na sciences, kamar mun yi wannan magana jiya ko? Yawwa, suna mai da shi haka. Har ma sai su ɗauki abin da ba ma mu'ujiza ba ne su nema su manna wa musuluncin kuma su manna wa Ƙur'anin ma. Misali, akwai malami ga ya faɗakar shi ma akan wannan abin da ya faru da Walter abin Trade Center, wannan na America, World Trade Center ko? Kaga an ce akwai bene ɗari da na 110, 111 ne ko? Haka ne benen wannan bena ko? Wannan benayen. So sai aka samu wasu 'yan zaƙewa a ciki. Babu laifi idan an zaƙulo ta mu'ujiza ta Alƙur'ani wadda ta yi bayani a da can, yanzu kimiyya ta tabbatar da ita, babu laifi wannan abin. Amma a ɗauki abin da ba haka ba ne kuma a ce haka ne, to wannan disgrace ne ga addinin musulunci. Ina fatan fahimta. Misali, wannan World Trade Center an ce benaye ne hawa 110 ne ko? Har 111 ko? Sai ɗan kuma har ɗari da nawa? 109 ne ko 110 ko? To, wayannan benaye wai sai suka ce to ai wayannan wannan wai rusa World Trade Center da aka yi, wai Ƙur'ani dama yayi magana. Sai suka ɗauko ayoyi cikin suratul Tauba inda Allah ke ce afa man assasa bunyanahu, afa man assasa bunyanahu ala taqwa min Allah khairun amman ussisa bunyanuhu ala shafa jurufin harin fanhara bihi fi nari jahannama. Yana bayani masallatan da sahabbai mutanen kirki suka gina ne kamata annabi ya tsaya sallah ciki, ko safan da masallatan da munafakai suka gina wanda zai lumar da su gidan wata jahannama. Aya kenan. Amma suka ce wai ai abin da aya take nufi a nan wajen, ai kaga a cikin suratul Tauba din ma aya 110 zuwa 111 ne a nan wannan Allah ya faɗa. Wai suka ce to ai a cikin layin da wannan benayen suke sunan shi Jofher. An fahimta? To kuma sai suka ɗauki yadda ka san dai masu wazan turmi, wata kuka ƙa'ima, sai suka zai kaga kukoki duk a tsatsaye. To kaga kuka ya janta wata kuka, sai ya fasara da kuka ta garinsu ko ba? Ina fatan fahimta. Wani kwaje sun mara da nahu asfala, sai wai sai suka fito rududu, ba su da silifa. Kaga wannan sauti kawai suka fuska Allah. Jofhar sunan layi ne, to amma jurufin harin ai ba kai faɗa ba. Akwai wani suka ce to wai kaga ayar ta faɗi sunan layin, sannan kuma ta faɗa daidai benaye 110 da 11, kuma daidai wannan aya 110 da 11, sannan wai rusuwa da suka yi fanhara bi fi nari jahannama ne. Ina fatan fahimta. To kaga waɗannan ayoyin gaba ɗaya tsakanin da Allah ba su zo don su tabbatar da rushe WTC ba, shine World Trade Center. Sannan kuma ba ma'ana take ba, domin a cikin wannan abin da aka yi, waccan tana magana baka hadda musulmai a cikin wannan wajen da tartsa da suka mutu a wannan harin da aka kai wannan abin. To don haka kada mutane su matsa cewa wai duk wata kimiyya sai an gano ta a Ƙur'ani ko sai an gano ta hadisi. A'a, alkitab wa sunna lil huda. Allah ya sanya sai zama shiriya, hudan linnasi wa bayyinatin min al huda. Mun sha ku bana an ce huda kuma shine al ilmun nafi' wal amalu salih, shine ilimi nagari. Wannan shine shiriya asali, purposely abin da aka saka kenan. Da haka kar a ɗauki hankalin mutane su koma kan wancan a ijazul ilmi, a je a ta kamo har ɗebo abu ma da ba shi ba ne. Amma babu laifi wani abu ya kama da a yaka dan haskaka, babu laifi akan haka. Jama'a kuma ce wani abun ko?
Allah ya samu dace. To aya ta ga maliki cewa isar ko da zo isar malaqih jam'i ne na lawaqih ko malace mulqaha shine mufradin shi. Isar shi ma kalma ce da zuwa cikin Qur'ani, isarun fihi narun fahatarqat ko mathalu ma yunfiquna fi sabil, mathalu ma yunfiquna ko fa asabaha fihi narun wa lahu dhatun du'afa ko. To ta zo wannan kalmar ta zo bi Qur'ani kenan, akwai ta a Bakara, akwai ta a Iran kuma. Mathalu ma yunfiquna fi sabil, okay, mathalu ma yunfiquna fi sabilillahi ko ayawwa, kamar silihim fiha sirrun asabat harfa qaumin zalamu anfusahum fahalakatu wama zalamahum Allah walakin kanu anfusahum yadhlimuna. To kaga ta zo a cikin Qur'ani kenan. To me ma'anar wannan sirrun isar din ke ciki? Sai ce rihun asifun, wata iska ce wanda ke da guguwa, ta hubbu min al-ardi ila sama, tana tasowa da ƙasa ce sama, ka amudin fihi naru, kaman kai ce wani ginshiki ne da ke a kota a ciki, wani irin guguwa kenan. Sirrun da ya zo a cikin kalma kuma shi ma zuwa cikin suratul Baqara. To me sirrin? Sai ce bardun, sanyi. Akwai iskar da ita ko ɗauke take da sanyi ƙwarai da gaske, duka nau'i ne na iska. Sai ce nushran. Me ma'anar nushran? Wanda a waccan ayar makanta ta farko akwai kira ta waje mai ne madadin bushran bai sai zama nushran. To nushran sai ce mutafarriqa, mai wawwatsa, mai yayyada alkhairai. Ina fatan fahimta. To wannan dukkanin iskoki ne da Allah ya halitta tun farkon duniya wanda suna wa'annan services din. Allah ya amfani da wasu wajen ni'ima, wasu kuma a su dan azaba. Imam Bukhari ce qala haddathana Adamu qala haddathana Shu'ba an al-Hakam an Mujahid an Ibn Abbas radiyallahu anhuma an an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama qala nusirtu bis-saba wa uhlikat adun bid-dabur. Imam Bukhari ce haddathana Adam, malam Adam ya ba mu hadisi, qala haddathana Shu'ba, Shu'ba ya ba mu hadisi, an al-Hakam daga al-Hakam, an Mujahid daga Mujahid, an Ibn Abbas daga Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Allah ƙara masa yarda, anin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, daga manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi, kale ce nusirtu bis saba, an taimake da iska mai suna saba. An fahimta? An ce iska asaba hilati wadda take tasowa daga gabas. An fahimta? Iska da ke bugowa da gabas, to ita ce asaba, sunanta kenan suka bata. Annabi ya ce to an taimake da wannan iska din. Wa uhlikat adun biddabur, ada kuma an halakar da su da iska ne amma wadda ke tasowa daga ina? Daga yamma. Da haka asaba sunan iskoki ne guda biyu, wannan ta taso daga gabas, wannan ta taso daga yamma. Annabi ce an taimake da ita a ina? A yaƙin Uhud in ba a manta ba. Ina fata an fahimta, inda Allah madaukakin sarki yake faɗi mene? Cewa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarauha. Allah ya aiko musu da iska, to ita ce wannan. Allah ya taimaki manzon Allah ya ruguza kafarai. Jama'ar an fahimci wannan abun. Allah samu dace. Kuma za a gane iska tana kaɗa kala kala ne, ta yadda in ka aje wani abu mara nauyi haka ko ka galli ganye za ga inda take kaɗa, domin kaɗawan yana tasiri a cikin rayuwa. Wannan duk ilmomi ne dai da yanzu an dai sake su galiba, amma a ƙauyukan mu suna da wannan masaniya ɗin. Kun fahimta? Akan gane damuna ta sauka, ta kusa sauka, akan gano kuma kaza zai faru, hadarin nan mai ruwa ne ko ba mai ruwa ba ne, akan ga gano irin wani abubuwa ɗin. Allah samu dace. Amma kana kallon iska, ka kalli zaga nan take yi ko nan take, ganye zaga ne kaɗa yake bi, to ta in ta nan gan iskar ta taso daga nan kenan, sai ta kwantar da shi nan. In ka ga wannan haka duk inda gaɗa dai za ka yi fahimtar wannan lamari ɗin. Allah samu dace. Sai malam ke cewa qala haddathana Makki bin Ibrahima qala haddathana Ibn Jurayj an Ata'in an Aisha radhiyallahu anha qalat كان النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم إذا رأى مخيلة في السماء أقبل وأدبر ودخل وخرج وتغير وجهه، فإذا أمطرت السماء وسري عنه فعرفته عائشة ذلك، فقال النبي صلى الله عليه وسلم Wa ma adari ma kama qala qaum adin falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna. Malaci haddathana Makki bin Ibrahim, malam Makki dan Ibrahim ya ba mu hadisi, qala haddathana bin Jurayj, dan Jurayj ya ba mu hadisi, an Ata daga Ata, an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah kara mata yadda, qalat tace kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama idza ra'a makhilatan fi sama. Annabi tsira da aminci Allah subhanahu wa garshe ya kasance idan ya ga hadari wanda ake sa rai da ruwa da shi, in gani idza ra'a makhilatan, suka ce makhilatan allati yukhalu fiha al-matar, wato hadarin da ake tsammani ake sa ruwa da shi bisa mene alamu duka da suka tabbata. Shi yasa ilimin game da hadari ya sha bamban. Wani ya ga hadari sai ga yana ci gaba da kasuwanci, kuma sai ya kwashe, wani kuma yana ta gudu, sai ce na kake sauri wannan, to amma dai Allah da kiko akan shi. Ina fatan fahimta. Wani hadarin za a gane cewa eh wannan mai ruwa ne ko ba su dai Laraba suna da wani ilimin, kuma mu ma a nan akwai ilimin a irin wannan abu, amma dai ya bace ne yanzu sakamakon mene mun zama 'yan birni kawai gaba ɗaya. To idan annabi ya ga irin wannan hadarin da ake ganin wannan mai zubar da ruwa ne, aqbala wa adbara, manzon Allah sai fuskanto sai ba da baya, wa dakhala wa kharaja, ya shiga ya fita, wa taghayyara wajhu, fuskarsa sai ta canza manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa idza amtarat, idan wannan hadari ta zubar da ruwa, ruwan sama ya zuba, surriya anhu, sai kaga cewa an yaye manzon Allah damuwa da ke shine surriya an ai kushifa anhu gammuhu, sai ga damuwar shi ta an yaye masa. Fa arrafatu Aisha zalika, sai Aisha ta sanar da manzon Allah wannan halin da ke shiga, cewa manzon Allah me yasa in hadari ta so sai ga ka kasa zaune ka kasa tsugune. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sai manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce wa ma adari, to ina na sani fa, kama qala qaumu adin, ko abin zai kamar yadda adawa suka ce ne, falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyatihim, lokacin da suka ga wato aridan, wato wani hadari, mustaqbila awdiyatihim, na fuskantar kwarurrukan su, yana fuskantar garin su, qalu hadha aridun mumtina, suka ce wannan a kai annabi Hud kenan ko, cewa kana cewa za a yi azaba, to ka gani mana azaba ma ruwa za a yi mana, dama daɗe ba a yi ruwa ba. Kun fahimta? Sai ce mene Salih ko yawa ya ce mene bal huwa mastajaltum rihun fiha azabun tudammiru kulla shay'in bi amriha fasabbahu la yura illa masakin. Ce kai wawaye ba hadari ba ne, to bari magani. An fara musu da annaban Allah, dama sun sa musu da annabawan Allah, ko ba haka ba? Yanzu ma ce masa hadha, suka ce hadha aridu mumdir, ya ce bal ba haka ba ne, masta ajaltum ne, rihun fiha azabun alim. Mana ce rabbana zalamna anfusana faghfir lana, ayaye mu, suka ce to shikenan bari mu gani, kawai za mu sha ruwa kana bakin ciki. Ina fatan fahimta. Ashe iska ce take ɗaukan kato malam sun gume mi malu kawai fyaɗar ƙasa, ka annahum ajazu nakalin munqa'ir. Ina fatan fahimci wannan abun. To wannan abu da manzo Allah ke gani shine ke sa shi damuwa, dan kar ya zama irin azaba ce za a yi, za a sauko da al'ummarsa. Allah samu dace. To amma me yasa malai kawo wannan hadisi a wannan babi na maganan? Shine magana cewa iska takan zo mai rahama, takan so mene mai azaba. Allah shi kiyaye. Sannan wannan akwai iskali malamai suka kawo a nan wajen cewa to in ya zama Allah madaukakin sarki ya ga manzon Allah wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna, to akai yana da wannan assurance kuma yake tsoron kada a al'umma shi azaba. To malamai sun kawo mafita da yawa kala kala, amma mafi sauƙi ciki wasu akwai gumudi a ciki cewa an saukar da annabi yana yin wannan abin ne kafin waccan aya ta sauka cewa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum. To da aka faɗa haka sai zama yana da ƙarfin gwiwa akan cewa ba za a yi masa azaba din ba. Har ma da suka je suka kawo manzon Allah ya hadisi nan da manzon Allah ke cewa na roƙi Allah abubuwa guda uku ya ban biyu bai ban ɗaya ba ko, daga ce Allah yuhlikahum bi sanatin amatin, cewa ba za a yi masa fari ba da za su halaka gaba ɗaya. Ina fatan fahimci wannan abu. Ƙarshe dai manzon Allah ya samu satan cikin al'ummarsa cewa ba za a yi mana wannan azaba ɗin ba har duniya ta naɗe. Kun fahimci wannan abun ko? Wasu kuma suka ce dai Tsoron Allah shi ne kai ƙulƙoluwa, saboda wasu sun taɓa faɗa irin wannan rami ɗin sun fuskanta, to sai zama babu al'amanu min makarillahi. Kun fahimta? Wasu kuma sun ce da Qurayshawa ake faɗan wa ma kana Allahu li yu'adhibu anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna. Wasu kuma sun ce a da wani lokaci ne kawai. Ala ayti halin dai, abin da za mu yi concluding shine cewa wannan al'umma tana da satanti cewa ba za a yi mata azaba gaba ɗaya kamar da aka wa Adawa da Samudawa da mutanen Nuhu ba. Ina fatan fahimta. Annabi ya ce sai dai taharish, shedan zai ringa haɗa mu faɗa. Can garin kaji ana faɗa, Iraki ana ta yi an gama, Siriya an ɗauka an gama, Brunei ana an gama, can haka dai ka jin wannan abun. Amma gaba ɗaya a wafin ɗin ba babu wannan magana. Ina fatan fahimta. Allah samu dace. Wannan shine ƙarshen wannan babi da Malam ya kawo insha Allah ta'ala. Babu laifi ɗalibai su je su bincika, ɗaliban ilimi muka ce, saboda akwai challenges a ciki. Ina jin jiya na gama akwai wanda suke rubutu mene against wannan abubuwa da ke cikin Ƙur'ani ɗin. In kai baka ƙware ba, okay, a karatun shari'a ne muka wannan magana. Idan baka ƙware ba sai ka je ka samu shubha a cikinta. Akwai wani marubuci ana ce Sam Shalom. Sam Shalom yana rubuce-rubuce, yana ƙoƙarin ya nuna waɗannan abubuwan ba su dace da kimiyya da zamani ba da hankali abubuwa ɗin nan haka. To kaga je ka faɗa irin wannan abubuwa ɗin. Amma mu dai a nan makaranta muna tafe da aka rubuta da su a labirarin mu. In kai browsing ma za ka sami irin littafan wanda musulmai suka rubuta, to zai ƙara maka ƙarfin imani cewa wannan abun da aka faɗa ga sun zama ƙarar a yanzu. Allah samu dace. Malam ke cewa babu zikril mala'ika, babun zai mana bayanin ambatan mala'iku da ya zo a cikin Ƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Da farko dai mala'iku halittu ne na Allah Maɗaukakin sarki, wanda Allah halicce su daga mene? Daga haske. An fahimta? Mala'iku Allah halicce su daga haske. Sannan kuma halittar mala'iku ta riga halittar mu ta mu ‘yan adam. Ga na kan ta Ƙur'ani, wata ƙara rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. To halittarsu ta riga mu ‘yan adam zuwa kafin abin nan. Sannan mala'iku wasu halitta ne da Allah ya yi su, wato aka ce ajsamun latifa, wasu jiki ne jauhariya, hawa'iyya kai, jiki ne da suke da shi wanda yake Allah ya sauƙaƙe masu irin caccanza kala. Yanzu mala'ika in ya ga dama sai kamar ka kawai shi kenan. Don haka cikin yanayin da manzon Allah ke samun wahayi, akwai mala'ika kan yin shiga ta wani mutum mai suna wane? Mai sunan shi? Dahiyatul Kalbi. Ina fata an fahimta. Yakan rikide ya zama kamar mene? Kamar shi. Ya zo kuma a wahayi. Ba ma sau ɗaya ba annabi na mala'ika na yin haka. Sannan mala'ika yakan kuma rikide wani lokacin ya zama wani mutum wanda ba a san shi ba. In za ku tuna hadisin arba'un hadisi na biyu. Ina fatan fahimta. Ittala alaina rajulun shadidu bayad thiyabi. Kun fahimta? To yakan juye zama wannan abun. Wani lokacin mala'ika ba da yadda bai zama. Annabi ya gan shi ya sa fuka-fukin shi ya rufe sama gaba ɗaya. Ina fatan fahimta. Wani lokacin kuma ya zo har gida gaida manzon Allah. Ina fatan fahimta. Ga wani lokacin har ya zo ya ce Aisha, ya ce manzon Allah ka gaida Aisha Siddiqa bintu Siddiq. Annabi ya ce to ga Jibril yana gaishe ki. To kaga wannan an samu abin nan. So akwai tasarrufi da Allah ya sauƙaƙe wa mala'iku suna ga dama. Sannan ba sa cin abinci, ba sa shan abin sha. Ina fatan fahimta. Aikin su kawai shine tasbih da Allah da bauta Allah madaukakin sarki. An fahimci wani abin ko? Sannan suna da ma'amaloli kala-kala da za mu ji da ke tsakaninsu da ɗan adam. Amma dai abin da ya bayyana shine mala'iku wata halitta ce ta kirki wadda ke ƙaunar ɗan adam. Kamar da Allah faɗa cikin Suratul Ghafir. Suna mana wa yastaghfiruna liman fil ardi rabbana wasita kulli shay'in rahmatan wa ilma faghfir lil ladina tabu wattaba'u sabilaka ko wa qihim adhaban nar wa qihim as-sayi'at wa man taqi as-sayi'at yawma idhin faqad rahimta. Haka suna addu'a ne gaban in ka zo ga masallaci su jira ka in juma'a suna littafi suna rubutawa. In ka zo masallaci ka ibada ka suna roƙa maka Allah gafara. Wato suna ga cin masu taya mu neman kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki. Kai har in ka saba kana zikirori, kana ambatan Allah, kana kaza kana kaza, sautin ka na zuwa sama suna kiyayewa wannan sautin wane ne, wannan muryar wane ne, wannan muryar wane ne. Radda ka shiga matsala ka ce Allah a taimaka mun, sai ce ai wannan Allah ana ta kawo aikin shi alkhairi, a taimaka mai fitar da shi.
Kurubar Ibn Rajab a cikin littafinsa Jami' Bayan Ilmi wa Fadli a Jami'ul Ulumi wal Hikam. Ina fata mun fahimta. So kuma suna da ayyuka da yawa, suna da sunaye da yawa. Akwai wanda an specify kowa ga aikin shi. Ina fatan fahimta. Musamman mala'ika Jibrilu, kaga akwai aikin shi. Me aikin mala'ika Jibrilu ma? Shi ke mene? Shi ne mai zuwa da saƙo tsakanin Allah, wato shi ne wasiɗa tsakanin Allah Maɗaukakin sarki da annabawa da manzanni. Ina fata mun fahimci wannan abun. Yawwa, ka san aka ce al-imanu billahi wa mala'ikati, akwai imanin mala'iku jumlatan, akwai kuma tafsilan, duka ana buƙatar kwantar. Kamar islamiyya da kuke kantawa da mata, a ringa fassale musu bayan 'yan jumla ɗin nan, kuma ku nuna irin kyakkyawar alaƙa da ke tsakanin mu'minai musulmai da mala'iku. Ina akwai alaƙa mai kyau tsakaninmu da su. Kun fahimta? Yawa, to akwai mala'ikan kuma da yake mene, mala'ika mene, Mika'ilu. Shi kuma mala'ikan menene? Mala'ika Mika'ilu shi kuma mai aikin shi? Kaji ba? Amma kawai hada cewa tu'mina bil yawmil amana rasulu, kullum muna karanta kullun amana billahi, sai ka ce mene? To a dunkule kenan. To ya bayanin dalla dalla? Ina fata mun fahimta. Me aikin mala'ika Mika'ilu? Da haɗe na ya waƙe ku da shi, wai kiluhul mikalu bil mizani. Ina fatan fahimta. Shine shi aikin shi kula da ruwa, ba wani ɗigo da ke saukowa ba ce da instruction ne shi mala'ika Mika'ilu. Ina zai sauka, lita na za a zubar a nan wajen, ina za a kai shi yau, wannan duk aikin shi ne. Allah ya sa mishi wannan assignment ɗin. Ina fatan fahimta. Israfilu kuma mai aikin shi shi kuma? Eh? Na ji kamar ana tsoro. Me aikin Israfilu? Yana busawa fa kace. To kai malam aka aru bi nur rabbiha. Allahu akbar, Allah ka ba mu sa'a zuwa. To kun shirya? To kun binci abin ko? Wato Israfilu aikin shi ne mala ce yana busa ƙaho, ai so ɗaya zai busa mala. Shi aka busa ba, annabi ya ce ya gan shi ya riƙe kayan shi. Kawai jira yake a ce hura, wanda talauci ya buga ce wallahi da ya san da ƙahon nan yake, da ya ansa ya dan adam akwai rigima. To ai kuwa hura ba zai koyi mutum da ba a sa shi ba. Wanda ya san da ya ansa ya hura shi duk kowa ma ya mutu a huta. Allah ya kyauta. Israfila ga cin assignment din shi ne mene? Busa ƙaho. Sai Azra'ilu ko? Eh? To kaji ba? Ana ta faɗakawa kun kasa ganewa. Me Azra'ilu aikin shi? Yawwa, abin da ke zo ku ce mu ta wannan Isra'iliya ne, bai tabbata sunan shi ba ne. Ba ku ce cire rai ba. Sunan da Allah ba mala'ikan mutuwa daban a Qur'ani, sunan da ya zo yawwa, qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'una. Ina fatan fahimta. Sunan shi malakul mauti, ba Azra'ilu ba. Littafai da can da ba ta cewa muka gada cewa Azra'ilu Azra'ilu, amma malamai sun tabbatar mana cewa ko Ibn Kasir ka karanta da sauran littafin al-Ahawiyya sharhin ta ɗin nan, za ga sun bayani cewa da sharhin Ha'iya ma za ga cewa duk sun bayani cewa ba wannan Isra'iliyat ne. Kun fahimta? To su kenan malakun da Allah ya bayyana mana cikin Qur'ani da sunan su? Akwai wane? Akwai kiraman katibin, me sunan su? Ba sunan su, amma akwai wannan kiraman katibina, su kuma aikin su suna mene? Recording akan abubuwan da suke. To akwai musamman wanda ke wannan recording na musamman kuma, raqibun atidun, shi kuma aikin shi kenan wannan abun. Ba fa biyu ba ne raqibun atidun ɗin nan. Da ne muka gada cewa raqibu da atidu duk karatun da ne, ina fatan fahimta. A raqibun atidun sunan shi ne mai sa ido, yana nan manne da kai ko da yaushe, ko ina ka je ana bi ana rubutawa. To sannan akwai mala'ika waye ce Maliku? To Allah mana tsari da shi.
Shi mai aikin Maliku? Tsaron wuta. Shine in charge na wuta. Allah ka tsare mu. Ya Allah ka tsare mu daga shiga wuta. Allah ka sa mu ƴan aljannar firdausi a'ala ne. Allah ka haɗa maƙwabtaka da annabawanka da siddiƙai da salihan bayinka da mutanen kirki. Shi khazin jahannama ne. Wa nadaw ya maliku liqad alaina rabbuka qala innakum makithuna laqad jinakum na. Wato shi Malik aikin da aka sashi mene? Tsaron wuta. Tana nan yana rura abin shi, bai bari ta huce saboda kangararru marasa jin magana, saboda su kawai aka tattali wannan wutar. Kuma ran alkiyama zai sa ma'aikatan su ma su zo da ita filin kiyama, su zo da linzami 70,000 ko ne ana ja kamar za ta ƙona filin kiyama din. Aje aje tun da kisan nan kuma ana hararan wanda ya aiki. Kai kai jama'a, kai Allah ka raba, Allah ya samu gama lafiya. Akwai rikici fa jama'a fa. Shi yasa mutanen kirki ba su da satanti a rayuwa, kullun cikin tsoro suke. Don komin yawan sallaka, komin yawan azuminka, komin yawan imaninka, ba ka tabbaci sai ka je tukuna. Sai dai kawai alama ce. In ka kana abin kirki alamar dacewa ce, in ka kana abin banza alamar taɓewa ce. To in kana abin kirki sai ka gode wa Allah, sai ka ci gaba da ƙara ƙoƙari, kuma kakkace eh kai ka wuce. A'a, bari sai ka je tukuna. Kun fahimta? Me na banza kuma kai ce a'a, ai rahama Allah da yawa. In ta lalace wannan. Ina fatan fahimta. Da haka kowa ya shiga taitayinsa. In an ce gyara, gyara kayanka, ba sauke mu raba ba ne. Wata masifa nake ga tana damun mutane yanzu, wai in aka ce mutum gyara sai ya kama faɗa, wai ai shi ba a san tsakanin shi da Ubangiji ba. Ko kun lura da wannan murji'ancin da ke yawa a cikin mutane? Sai mutum ya zo ya shiga iskanci sosai. In aka yi magana sai ce wai a ba sa tsakanin shi da Allah ba, imani ai aljanna bai da kuma ai wannan ba kyau shiga tsakanin ɗan adam da Allah. To kenan a daina wa'azi. Me amfanin saukar Qur'ani da hadisi da aka yi kenan? Ina fatan fahimci wannan abun. Ina ganin wannan yaran ƴan Hausawa ƴan fim suna ta magana, kowanne aka ce wance kin kawo kira sai wai ta tsakanta da Allah, kowa ya san menene ai aljannar rubuce to wane ne wane ne su kawo wannan maganar, su kawo wannan duk kalmomi ne murji'anci na alamar taɓewa ne. Haka mai ahlari ma ya ce ana maki wa'azi kina ƙara botsarewa, alamar taɓewa ce. Alamar nagarta shine ki tsorata ko da baki daina ba, ki san laifi kike, ko baka daina ba ka san laifi kake, alamar akwai nasara kenan, a zaka tuba kenan. Amma kana wanke kana kai mumini ne, ga wata shubha da suke kuma shikenan, kowane sai dan ciccida ya dan samu ya dan biya kuɗin wara ko aikin haji, shi ma gashi na je aikin haji, wai ya je abun nan, ya je aikin haji. To ai in kuɗin haram ka tara ba za a ansa aikin hajjin ba. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Ina fata kun fahimta. Duka mutane suna da wannan ɓangaren, za ga mutum abin nan. Abin in ka ce ya za a mu ce da kai mutumin kirki bayan mun ganka a wajen banza, tsakaninku da Allah ko liman aka gani, liman sai a gan cikin ƴan giya. Kun gane? Liman a gan shi a cikin ƴan giya, a gidan giya. Sai aka ce liman har da ku, sai ce a ni ba sha nake ba, ni mumini ne, ba ruwana. Za a yi da shi ko za a zarge shi? Eh? To za a tsince ki ko a tsince ka cikin mutanen banza da ake maza ka ce wai a kyautata maka zato. Abinda ba zai yi ba ne fa wannan abin. Kun fahimci wannan abin ko? Ba za a same ka. Na taɓa wani yaro wa'azi na gan shi yana faɗa cikin yan wuyo, shi ba sha yake ba. Wannan ce a ai baka isa ba. Yan sanda ne ma suka kama shi. Na ce yan sanda sun gaskiya, dan ba za a gane gaskiya ka rashin gaskiya ka ba. Da haka mai ƙoƙari mu gyara, Allah karɓa mu. Da haka mu ba mu fatan ma kwaɗa ido da khazin jahannam na wuta mai. To akwai sauran mala'iku ko wanda suke kaman wa da wa kuma Munkar da Nakiru. Shi kuma Munkar da Nakiru su mai aikin su tambaya a cikin kabari. Wannan ya zo a hadisi tabbatacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi ma kurba shirin aqid Tahawiyya na Ibn Abil Izz ya kawo hadisai da game da akwai tabbas Munkar da Nakir, akwai tambaya a kabari. Da haka akwai rahama, akwai azaba. Kun fahimta ko? Akwai Ridwan, shi kuma mai kula da ina kenan? To kaji wanda kowa ke fatan haɗuwa da shi kenan. Ina fatan fahimta. To can muka yin Allah yadda muna bayan manzon Allah insha Allah.
Yana sa kafa mu miƙa tamu. Eh, ga mu ga su Abubakar Siddiqu da Umar Faruku, ga waliyan Allah, mutanen kirki, muna nan kusa da kusan Allah yadda. Amma can sai dai mu je ceton Allah yadda. Ina fata an fahimci wannan abin. So suna nan mala'iku da suke da assignment da yawa da Allah ya ba da, wanda wannan tsare-tsare gashi nan na Allah Maɗaukakin sarki. To amma abin da ake cewa shine, kun ga aka faɗi wannan mala'iku da aikin su da siffofin su, to wasu kuma a cikin wai da sunan musulunci ba su yadda da ba mala'ikun ba, wai suna cewa su musulmai ne. Su ne suwa kenan? Yau da abin ya koma question method kenan, ko ba haka ba? Suwa suwa ne wanda ba su yadda da mala'iku cewa akwai wasu halitta mala'iku ba? Akwai falasifa. Akwai aka ga su falasifa wasu ne can daban misali, amma akwai wanda suke dangantuwa ga musulunci, su ne wai 'yan Ahmadiyya. Ahmadiyya daga cikin aƙidarsu ba su yadda akwai wani mala'ika ba, ba su yadda akwai aljani ba. Ina fatan fahimta. Ba su yadda akwai mala'ika ba, ba sa duk inda abin ya zo sai sun takwara sun mai wannan tawili din. Suna nan kuma suna yawo saboda suna da kuɗi. In ka shiga aƙida za a ba kuɗi, za ka ɗan samu su abubuwa. Suna nan sai yawo. Amma dai Allah cire wa aƙida dai albarka. Mu dai kamar nan arewacin Najeriya bai da tasiri sosai.
Akwai su a Sabon Gari.
Na'am? Alheri ne ɗin na kuskure ko ba haka ba? Akwai gidan da aka ce an taɓa sa karatunsu ko? Har yanzu? To Allah kyauta. Shi sa ku je ku yi ilimi ƴan uwana, mai ilimin addini, mai ilimin boko, don mu kawo gyara a cikin ƙasarmu da Najeriya da duniya gaba ɗaya. Kaga wanda suke yan jaridan galiban su, wani ɗan jaridan ya zo shi ba ruwan shi, zaka ba shi kuɗi kawai, eh. Idan za ka faɗa abin da rusa imanin mutum miliyan, shi bai damu ba, amma ba shi kuɗi. Amma an samu masu aƙida da tunani na gari, ba za su yadda a rusa addinin ko a rusa al'ummarsu da shi da abin nan ba. Da haka mutum zai sa ba kuɗi suke tarawa ba suke nema ba shi kenan ba, sun biya kuɗi sai a sa karatun nasa ɗin. Jama'a na fata kun fahimci wannan abun. Allah ji kan Halil Ahmad Getso. Ya samu aiki BBC, aka kawo mai rahoto ya karanta, sai ce to an yi karanta wannan rahoton ya rusa ƙasar shi. Kun fahimta? Aka ce aiko sai ya karanta, ce to wannan kuma yaƙi ne da ƙasar shi, shi ba zai karanta ba. Akan haka to sai dai aji ake ce to ya ko aji aikin. Ya kuma dawo Najeriya, Allah mai albarka. Yana nan na har yanzu ransu bai rasu ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah shi kyauta. To kaga ilimi ake buƙata. To su yan Ahmadiyya ko da suna ana sa sarari ko ba sa sarari, suna da wannan mummunan aqida din. Suna da hanyoyi da suke bullowa, amma abin nan ba ku shawara akai shine ku nemi ƙasar din Malam Albani da kanta al-aqidatul wasitiyya, al-aqidatul tahawiyya, al-aqidatul tahawiyya. Ya zauna yi kasa sun kai biyar ko sama da biyar akan yan Ahmadiyya ɗin nan, da siffofinsu da inda suke a duniya da sources ɗinsu da abubuwa da komai da komai. Ban taba jin inda aka irin wannan karatun akan wani aƙida ɗin ba, har sai da muka gaji ma da karatun. Kun fahimta? Kullum sai su wa annahu nabi wa annahu Mustafa menene wa nabiyul mujtaba wa wane ne, kullum sai an mana wannan karatun. Ina fata fa wa inna Muhammadan ko abduhul Mustafa wa nabiyul Mustafa wa wane ne kaza da kaza wa kullu da'awatin ba'dahu fagayyun wa hawan wa kaza wa kaza. To an zauna an tattake wannan wajen. Don haka malaku haqa'iq ne, halitta ce ta Allah madauki kamar da kuka ji wannan abun. Kuma Qur'ani da suna sun tabbatar da su, kuma babu wani dalili da ya soke waɗannan abubuwan da aka faɗa. Sha'anin su dai irin shauran duk ƴan bid'a shine su kwatanta abu da kansu kawai sai su rushe. An ce mala'ika zai shiga sun bar sul ilai malaku, mala'ika zai shiga cikin mata fayi Umar kaza wa kaza, sai to yanzu ko ɗan jariri asa a cikin ciki, kaga hankali suka auna kenan. To duk sha'anin ƴan bid'a galiban abin da suke fara faɗa shine kwatanta gaibiya da hankalinsu. Abin da ke halaka da ƴan bid'a kenan mafi rinjaye a cikin abubuwa, saura kuma son zuciya ne. Allah samu dace. Imam Bukhari ce qala Anas qala Abdullah bin Salam lin nabi sallallahu alaihi wasallam inna Jibril alaihi salam aduwwul Yahudi min al malaikati. Qala Ibn Abbas wa inna lanahnu safuna ay malaika. Mala cewa qala Anas, Anas ya faɗa cewa qala Abdullah bin Salam lin nabi. Abdullah dan Salam wani bai ne da ya tuba, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama inna Jibril, lalle malaka Jibrilu aduwwul Yahudi, shine abokin adawar Yahudawa.
Ma'ana ba wai yana adawa da Yahudawa ba, su suke adawa da shi jimillarsu. Idan ka ga Jibril ya adawa da wani cikin Yahudu, to ya tsaya akan kafircinsa kenan, wanda dukkan mumini kuma zai adawa da kafiri shi ma. Amma Allah ce qul man kana aduwwan li Jibrila fa inna Allaha aduwwun lil kafirina. Ko duk wanda yake adawa da Jibril, to Allah na adawa da kafirai. Sai bai ce aduwwun lil Yahudi ba, sai Allah ce Allah na adawa da kafirai a cikin su. Da haka su Yahuda saboda tsigeranci suna ganin mala'ika Jibrilu yana zuwa da azaba, yana zuwa da kaza, ya saukar da kaza, shine suke adawa da shi. Kai ka ji Yahudi har da mala'ika adawa yake. Allah ya kyauta, abinda baka gani, abinda yafi ƙarfinka kuma. Sai ya ce qala Ibn Abbas, wannan asa wannan ta'liqi malam zai fita mana shi da isnadi can gaba insha Allah ta'ala. Malam ce qala Ibn Abbas, Ibn Abbas yake cewa wa inna lanahnu safuna, faɗin Allah cewa lalle mu ɗin nan mu masu yin sahu sahu ne, sai ce al mala'ikatu, masu yin sahu sahu ɗin nan to mala'iku ne. Ina fatan fahimta. Haka suke sahu gaban Allah, suna kaban hadisin da Ibn Majah rubuta cewa sama ta cika ta batse kaf, ba inda zaka isa wani kafa ka ko ka taka face akwai wani mala'ika, imma yayi ruku'u ko yayi sujuda. Ina cike take faƙil. Don haka Allah yake cewa ko ka bauta Allah ko ka bauta Allah, waɗanda suke wajen shi suna nan suna tasbih suna bauta masa, ba wai ana jiran ka sai kayi ba ne. Malin ce qala haddathana Hudbat ibn Khalid qala haddathana Hammam an Qatada wa qala li Khalifatu qala haddathana Yazid bin Zura'in qala haddathana Sa'id wa Hisham qala haddathana Qatada qala haddathana Anas bin Malik an Malik bin Sa'sa'a radiyallahu anhuma qala قال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم بين أنا عند البيت بين النائم والقضاني وذكر أني رجلا بين رجلين فأتيت بطست من ذهب ملأ حكمة وإيمانا فشق من النحر إلى مراق البطن ثم غسل البطن بماء زمزم ثم ملئ حكمة وإيمانا وأتيت بدابة أبيض ذو البغل فوق الحمار البراق فانطلقت مع جبريل حتى أتينا السماء الدنيا قيل من هذا؟ قال جبريل. قيل من معك؟ قال محمد صلى الله عليه وسلم. قيل وقد أرسل إليه؟ قال نعم. قيل مرحبا به ولنعم المجيء جاء. فأتيت على آدم فسلمت عليه فقال مرحبا بك من ابن ونبي. فأتينا السماء الثانية قيل من هذا؟ قال جبريل. قيل من معك؟ قال محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم. قيل أرسل إليه؟ قال نعم. قيل مرحبا به ولنعم المجيء جاء. فأتيت على عيسى ويحيى فقال مرحبا بك من أخ ونبي. فأتينا السماء الثالثة قيل من هذا؟ قيل جبريل. قيل من معك؟ قال محمد. قيل وقد أرسل إليه؟ قال نعم. قيل مرحبا به ولنعم المجيء جاء. فأتينا على يوسف فسلمت عليه. فأتيت على يوسف فسلمت عليه فقال مرحبا بك من أخ ونبي. فأتينا السماء الرابعة قيل من هذا؟ قال جبريل. قيل من معك؟ قيل محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم. قيل وقد أرسل إليه؟ قال نعم. قيل مرحبا به ولنعم المجيء جاء. فأتيت على إدريس فسلمت عليه فقال مرحبا بك من أخ ونبي. فأتينا السماء الخامسة قيل من هذا؟ قيل جبريل. قيل ومن معك؟ قيل محمد. قيل وقد أرسل إليه؟ قال نعم. قيل مرحبا به ولنعم المجيء جاء. فأتينا على هارون فسلمت عليه فقال مرحبا بك من أخ ونبي. فأتينا على السماء السادسة قيل من هذا؟ قيل جبريل. قيل من معك؟ قيل محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم. قيل وقد أرسل إليه؟ مرحبا به نعم المجيء جاء. فأتيت على موسى فسلمت عليه فقال مرحبا بك من أخ ونبي. فلما جاوزت بكى فقيل ما أبكاك؟ قال ربي يا ربي هذا الغلام الذي بعث بعدي يدخل الجنة من أمتي أفضل مما يدخل من أمتي. فأتينا السماء السابعة فقيل قيل: من هذا؟ قيل: جبريل. قيل: من معك؟ قيل: محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم. قيل: وقد أرسل إليه؟ مرحبا به ولنعم المجيء جاء. فأتيت على إبراهيم فسلمت عليه فقال: مرحبا بك من ابن ونبي. فرفع للبيت المعمور. فسألت جبريل فقال: هذا البيت المعمور يصلي فيه كل يوم 70,000 ملك، إذا خرجوا لم يعودوا إليه آخر ما عليهم. ورفعت لي سدرة المنتهى، فإذا نبقها كأنه قلال حجر، وورقها كأنه آذان فيول، في أصلها أربعة أنهار، نهران باطنان ونهران ظاهران. فسألت جبريل فقال: أما الباطنان ففي الجنة، وأما الظاهران النيل والفرات. ثم فرضت علي 50 صلاة، فأقبلت حتى جئت موسى فقال: ما صنعت؟ قلت: فرضت علي 50 صلاة. قال: أنا أعلم بالناس منك، آجلت بني إسرائيل أشد المعالجة، وإن أمتك لا تطيق، فارجع إلى ربك فسله. فرجعت فسألته فجعلها 40، ثم مثله، ثم 30، ثم مثله، فجعل 20، ثم مثله، فجعل 10. فأتيت موسى فقال مثله، فجعله خمسا. فأتيت موسى فقال: ما صنعت؟ قلت: جعلها خمسا. فقال مثله. قلت: فسلمت فنودي: إني قد أمضيت فريدتي وخففت عن عبادي وأجزي الحسنة 10. وقال همام عن قتادة عن الحسن عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم في البيت المعمور. To wannan hadisi shine aka fi sani da suna mene? Hadisul Mi'raj, wato hadisin tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa ga fadar Allah madaukakin sarki dan an so sallah da ganawa da suke da Allah madaukakin sarki. To malam yake cewa haddathana Hudba, malam Hudba ya ba mu hadisi Ibn Khalid ya ce haddathana Hammam, Hammam ya ba mu hadisi an Qatada, daga Qatada ibn Di'ama. Wa qala li Khalifa, muqawli qala shine wane? Al-Imam al-Bukhari. An fahimta? Domin a cikin wata nuska kamar da ma Ibn Hajar cikin At-Taghliq at-Ta'liq ya ce akwai inda aka ce wa hawwala san yasa hasabe ɗin nan. Yace haddathana Yazid bin Zura'in, Yazid dan Zura'i ya ba mu hadisi, qala haddathana Sa'id, Sa'id ya ba mu hadisi, wa Hisham qala, su bin suka ce haddathana Qatada, Qatada ya ba mu hadisi, qala haddathana Anas bin Malik, Anas dan Malik ya ba mu hadisi, an Malik bin Sa'sa'a, daga Malik dan Sa'sa'a radiyallahu anhuma, Allah kara masa yarda, qala ya ce qala an-nabiy sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya ce baina ana indal baiti, kwatsam ina wajen ɗakin Ka'aba, indal baiti, albaitu na al-Ka'aba, Baitullahi al-haram, kwatsam ina nan a wajen ɗakin ba ɗakin Allah mai alfarma Ka'aba, bainan na'imi wal yaqzan, ina cikin wani yanayi tsakanin bacci da faɗake, ba bacci nake kuma bacci nake riris ba. Kun fahimta? Wa zakara ani rajulan baina rajulaini, ya ambaci wani ko ya ambaci wani mutum tsakanin wasu mutane guda biyu, sai ya tsinci kai tsakanin waɗannan mutane mutum uku haka a siffar da suka zo mai kenan ko. Wa utitu bi dastin, sai aka zo min da wata tasa, shine tastin, tasa ne da ka sani, tasa haka kamar a ce dai container kawai, kaman langa ko fanteka, min zahabin, amma wannan daga zinare, an sananci daga zinare ne, mal'a hikmatan wa imanin, wadda cike take da hikima da kuma imani. Wato tasa ce guziri aka yi na hikima, wato iya zance da dunkule su da iya bayani haka, sannan kuma da mene? Imani. Fashukka minan nahar ila maraq albatan, sai aka tsaga jikina tun daga kan nahar maƙoshi har zuwa mahaɗar fata da ƙirji, maraqul batan, wato fata wajen rakwarakon fata.
Shine in an ɗauko daga nan haka zuwa nan wajen. Wannan wani irin operation ne da aka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ina jin a kimiyyar yau har yanzu a zo ga wannan operation ɗin ba. Ban jin ba, ban sani ba ne fa. Amma a ce nan ka ƙashi ne wanda yake, ko da ke ni na dabbobi na sani, ina fatan fahimta, ban san na mutane ba. Amma ƙashin dabbobi na ƙirji nan wajen nan, wato wani ƙashi ne mai ƙari, wato yana da kauri haka, sai yana da gurin guntsi. Gurin guntsi wani ƙashi ne wanda yake kaman plastic haka yake shi kuma, wanda zai ka haɗa shi dan ka sa mai ba zai zauna ba. Amma dai haka aka ce mala'ikun sun tsaga shi, kamar yadda kake da faɗa, daga nahar zuwa marak, shine wannan mahaɗa fata mai rakwa-rakwa ɗin nan. Nan kaga na a ƙasusuwa ne har zuwa ƙarshen shi haka. Daga nan sai mene? Sai fata. To haka aka tsaga ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka buɗe shi. Kun fahimta? To me yiwa kuma za a yi wannan operation ɗin gaba? In za a aikin heart na zuciya, ciki ake yankawa ko nan ƙirjin ake yankawa? Kan ciki suke yankawa ko? To kaga su mala'iku da su nasu ba ciki suka yanka ba, nan ƙirjin aka buɗe tunda ta fi kusa da nan aka ɗauko zuciyar. Ina fatan fahimta. To amma wannan operation ɗin fa ba shi ne fa wanda aka yi na ɗan yaro ba. Ya kamata bambance. Wancan yayi a Badatu Bani Sa'ad, ƙauyen su Halimatu Sa'adiya. Yana ɗan yaro nan ma an taɓa yi, an wannan tsagawar, an fidda kuma an cire ban shaiɗan, an maida an rufe kuma ya warke nan take. Amma alama operation ɗin yana nan a jikin shi. Muna fata kun fahimci wannan abin. Allah samu dace. Da haka sai ce sai aka ciro wannan aka tsaga wannan ɗin, sai mace summa gusilal badanu bima'i zamzama. Sannan sai aka wanke cikin nawa da ruwan zamzam. Wannan dai ruwan zamzam da ka sani, da shi aka operation ɗin wanke cikin manzon Allah, da mai mala'iku suka wanke ne, wallahi Allah, manzon Allah bai bayani dalla dalla ba. An fahimta? Amma abin da muke fahimta shine akwai wani assignment kuma da za a yi, yana buƙatar a samu workshop da menene da ake tukuna. Yanzu ya haura zai tafi sama, zai je zai ga wasu abubuwa da bai taɓa ganin su a duniya ba. Zai ga wasu, to kaga yana buƙatar a samu mene? Me ake ce da shi? A samu workshop ko ba haka ba? A ɗan ba da wani abin nan, eh? A ba da training ko ba haka ba? Ta yadda zai iya yanayin zai dace da wancan wajen. Don haka da ya je sai bai samu ruɗanin ba. Allah ce ma zagal basaru wa ma ɗaga. Da ya je idanun ba su ruɗe sun aka kauce suna nan ba, saboda an riga an shirya tafiyar da zai iya zuwa wajen. Ina fatan fahimta. To sai ke cewa fa gusilal batanu, aka wanke cikin nawa bima'i zamzama, da ruwan zamzam, ruwa mai albarka kenan. Wannan ma daga cikin mu'jizar musulunci. Duk duniya ba inda wannan ruwan ke sai a wajen musulmai. Ina fatan fahimci wannan abun. Kuma ga shi nan yadda annabi ya faɗa, ruwa ne mai albarka, mai kaza, mai kaza, mai kaza. An jarraba shi an gani. Imamu Suyuti na jin ko Ibn Hajar sai da rubuta littafi kan waɗanda suka sha ruwan zamzam, Allah ya biya masu buƙatu sakamakon shan ruwan zamzam ɗin. Har shi Ibn Hajar ya yi haka ɗin. Ya sha ruwan zamzam da nufin Allah ya sa ya zama ilimi, ya samu ilimi na Imamu Zahabi. Kun fahimta? Na namu Zahabi mai wanki. Kuma John Habun ko? To sai daga baki ce da ma ya sha da niyyar ko Zahabi ɗin. Allah dai samu dace. To ruwa ne dai mai albarka, ruwan zamzam. Summa muli'a hikmatan wa imanan. Bayan an wanke ɗin, sannan sai aka cika zuciyar tashi da hikima da imani mai ƙarfi a cikin ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma aka ɗinke ya warke a lokacin. Kun fahimta? To wani iodine aka sa ne? Menene aka sa? Oh, dai Allah dai san wannan abin. Nan take warke kuma. Sai malam ce, sai annabi ke cewa to ana nan wa utitu bi dabatin abyada. Sai aka zo da wata farar dabba. Ya kamata bai za, amma aka ce abyada, wannan wani hawu ne. Dunal bagali wa fawqal himar. Ita wannan dabba bata kai alfadari ba, shine bagli, bata kai alfadari ba. Wa fawqal himari, kuma ta ɗaran ma jaki. Kun fahimta? Sai ya ce alburaqu. Shi wannan wani dabba ne sunan shi alburaqu. Shi aka ce wannan dabba annabawan Allah ke hawan suna tafe-tafe a kansa. Ina fatan fahimta. Dan Allah kai mako na gaba za mu zo kan sharhi da fa'idu, za mu je wa'annan matsalolin insha Allah ta'ala. Sai ma annabi ke cewa fan talaqtu ma'a Jibrila, sai na juya na tafi tare da mala'ika Jibrilu hatta ataina sama ad-dunya, Har sai da muka zo sama ta duniya ɗin da ake kallo tukuna. Kila sai aka ce man hadha, waye nan, waye wannan? Qala sai ce Jibrilu, Jibrilu ne. Kun fahimta? Bai ce ni ne ba, sai ce kuma shine shugaban su. Sai ce Jibrilu ne. Kila sai aka ce man ma'aka, mun ga alama wani tare da kai, waye wannan? Qala sai ce Muhammadun ne. Sai ce kai Muhammad ne fa. Oh, suka ce kai wa qad ursila ilaiha, an haka mashi ne? Kun fahimta? Wato ta'ajjub, wa qad ursila ilaiha, har lokacin zuwan shi yayi an aika mai ne? Ɗaya kenan. Ko kuma wa qad ursila ilaihi, an aika ya zo ne? Dan sai wanda aka ce shiga. Shi yasa Elon Musk ya huta da kashe kuɗin shi, ya zaya ci farfesu abin shafi mai wannan abun. Amma zuwa sama wallahi ta ga waɗan filinge. Kuna fatan fahimta, kasu tono wata hitinar. Allah shi kyauta. To dai dole za mu ja burki a nan, malamai masu nuna alama suna ta nunawa. Sai Allah kan mako na gaba sai mu tashi kan wannan hadisi insha Allah ta'ala. Abin ka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kurakurai Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahul bi baina wa baina ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.